Ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar sun ƙaddamar da sabon shiri na ƙawancen tsaro da zumar yaƙar 'yan ta'adda a yankin Sahel. Sun samar da dakaru 5,000 da suka hada da sojojin sama da na ƙasa da jami'an leƙen asiri. Janar ɗan Burkina Faso Dauda Traore shi ne zai jagoranci dakarun, yayin da za a girke hedikwatar rundunar a birnin Yamai. Mali, Nijar da Burkina Faso na fama da matsalar 'yan ta'adda masu alaƙa da Alƙa'ida da IS. Manufar na daga cikin ajandar ƙasashen guda uku, wato tsaro da diflomasiya da ci gaba mai ma'ana. To sai dai ta ina za a samu kuɗin aiwatar da shirin?
Alkawalin da suka yi dai, za su ɗobo kuɗi na kansu, za su sa kuɗi nasu na kansu ba na wani ba. Idan ka dubi arzikin da suke da zinariya, man feta, uranium da wasu abubuwa, ana iya cewa suna da ƙarfin cika wannan gwiwa. Lalle ana iya cewa niyyar da suka yi wannan ce. In wani ya kama musu, alheri ne, in kuma ba wanda ya kama musu ma, su sun yi niyyar za su nemo kuɗi.
Ƙwararru sun yi amannar cewa ƙawayen IES irin su Rasha da Iran za su ba da gudunmuwa. Nasarar ƙawancen IES na dogara ne kan haɗin kan sojojin ƙasashen ta yadda za su yi aiki tare.
Kowane sojoji na kowace ƙasa, horon da aka mishi, yadda aka koya mishi riƙe makami daban ne. Amma da yake yanzu za a yi gaman gwiwa, kenan sai a sake musu wani horo wanda za su iya aiki tare. Kenan wannan darura da ake gani kamar kowa an mishi horo kuma kowa yana da makaman kanshi daban, wannan darura ana iya ƙetare ta.
Shin sabon ƙudirin IES kan tsaro zai murƙushe 'yan ta'adda a Sahel?